Labari da ɗumi-ɗumi, ana zargin gwamnatin Abba Kabir Yusuf ta Kano ta rubuta wa gwamnatin tarayya wasiƙa domin hana Kwankwaso shigowa jihar Kano. Jigo a jam'iyyar NNPP Buba Galadima ya yi zargin cewa gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya rubuta wa gwamnatin tarayya wasiƙa yana neman a dakatar da jagoran jam'iyyar NNPP na ƙasa, Sanata Kwankwaso, shigowa jihar. Galadima ya bayyana haka ne a wata hira a ranar Alhamis yayin da yake mayar da martani akan rahotannin da ke cewa Majalisar Dokokin Amurka na shirin ƙaƙaba wa Kwankwaso takunkumin biza kan zargin tauye 'yancin Kiristoci. Ya ce, "Mun san cewa gwamnatin Kano ta rubuta wa gwamnatin tarayya tana ƙoƙarin hana Kwankwaso shigowa Kano, amma muna jiran martanin gwamnatin tarayya." Ya ƙara da cewa, "Shin suna so su hana shi shigowa kamar yadda suka taɓa yi a baya? Idan har ba a rasa alƙalai a ƙasar nan ba, za mu ƙalubalanci duk wanda ya yi hakan." Galadima ya kuma yi watsi da zargin tauye 'yancin Kiristoci da ake yi wa tsohon gwamnan Kano, yana mai cewa zarge-zargen ba su da tushe bare makama. A cewarsa, barazanar takunkumin Amurka ba za ta musu da mamaki ba, domin wasu magoya bayan sun riga sun sanar da su shirye-shiryen matsin lamba daga gwamnatin APC domin tilastawa Kwankwaso shiga jam'iyyar. Ya jaddada cewa Kwankwaso ya tsaya tsayin daka da duk irin matsin lambar da ake yi ko kuma zargi, yana mai cewa Kwankwaso na da shirin jarumta da kuma tallafawa 'yan Najeriya, ba wai shiga jam'iyya mai mulki ba. Idan ba manta ba, a baya gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta taɓa hana Kwankwaso shigowa jihar Kano, wanda ake ganin kamar yanzu gwamnatin Abba Gida Gida ita ma tana so ta kwatanta wancan abu da ta yi. Wannan ya zo ne a daidai lokacin da rikicin siyasa ke ƙara dabaibaye Najeriya, musamman ma a jihar Kano da siyasar ta ta fita daban a faɗin ƙasar.